Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga subtraction of meters and centimeters, yanda ake wato ɗebewa na meters da kuma centimeters. Idan aka duba waɗannan examples guda biyu, bari mu ɗau na farkon nan. Aka ce 5.17 meters minus 3.62 meters. So idan za mu yi subtracting wannan, is just normal subtraction da aka saba yi na decimal numbers. So yanzu wannan idan za mu yi subtracting, za mu fara daga right hand side kamar yadda aka saba na subtraction. Idan muka fara daga nan, 7 minus 2, wato a cikin bakwai mu cire biyu, kun ga saura biyar kenan. Sai mu tafi next one, a cikin ɗaya mu cire shida, wato 1 minus 6. So wannan shi ba zai yiwu ba, so za mu yi borrowing daga next number da yake gaba kenan. So idan muka yi borrowing daga 5 ɗin nan, muka yi borrowing 1, so 5 ɗin nan ya zama 4 kenan. 1 ɗin da muka yi borrowing sai mu kawo shi nan, nan sai ya zama 11 kenan, mun yi attaching 1. So ya zama 11 minus 6, so shi ma zai bamu 5 kenan, wato a cikin 11 ka cire shida, saura biyar. So point ɗinmu yana nan, sai nan. Yanzu nan mun riga da mun yi borrowing 1 daga 5, ya zama 4. So yanzu nan 4 minus 3 kenan, a cikin huɗu ka cire uku, saura ɗaya. Shikenan, wannan shine subtraction in meters, 1.55 meters. Idan ka yi subtracting 5.17 meters minus 3.62 meters, wato a cikin 5.17 meters ka cire 3.62 meters, so sauran answer ka zai zama 1.55 meters. Haka wannan example na biyun shi ma, amma zan bar muku wannan ku gwada. So mun gode da kallon bidiyon mu, kada ku manta, idan ba ku yi subscribing channel ɗin ba, ku yi. Mun gode.